Shehu ya gaya min sau biyu ko sau uku cewa shekarun da zai yi a duniya, shekara 102 zai yi a duniya. Wannan ya gaya min wannan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Sunana Muhammad Taha Al-Azhari, ni ne kuma mai yada labarai. Duk wata magana na Maulana Sheikh Usman Bauchi, ni ne mai yaɗawa. Wallahi ya karamakallahu, alhamdulillah, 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 inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun yi rashi babba wanda ba ta misaltuwa, domin kuwa rayuwa ba irin wanda ba mu gani ba. Ya koya mana, ya yi shi a aikace mun gani, saboda mun yi tafiye-tafiye da shi a mota, a jirgi, ba irin abubuwan da baya nuna mana a ishara. Wani abin ma ba sai ya yi magana ba, za mu gane a ishara. Yasa karatu da yawa muka yi a wurin Maulana Sheikh Usman Bauchi. Maulana Sheikh Usman Bauchi yana da shekara 102 yanzu a duniya. Watanni ne kaɗai saura ya cika haka. Yanzu haka a halin da ake ciki, tun da ya rasu yau da asuba, yau Alhamis kenan, wurin kusan 5, 4:30 zuwa 5 haka, Allah ya karɓi rayuwarsa. Mun ta ƙoƙari, dama wasiyan da ya bari shine idan ya rasu a nemi amininsa, abokinsa, sahabinsa Sharif Ibrahim Sale Al-Husaini, ya ce a nemi shi zai masa sallah. To alhamdulillah, tun a lokacin ɗaya daga cikin 'ya'yan Maulana Sheikh suka tuntubi Sharif Ibrahim Sale, suka ce to fa ga lokacin yayi. Sharif ya ce to a ajiye lokacin da zai zo, insha Allah zai masa sallah. Wato shine ya ayyana gobe Juma'a, bayan sallan Juma'a zai zo ya mashehu sallah. Abinda ba zan taba mantawa ba suna da yawa. Kaɗan daga ciki, wata abinda ba ko kowane lokaci za a faɗe ta ba, amma lokaci da ne za a iya faɗinta. Shehu ya gaya min sau biyu ko sau uku cewa shekarun da zai yi a duniya, shekara 102 zai yi a duniya. Wannan ya gaya min wannan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Abin kuma Allah ya tabbatar da shi. Wannan wata karama ce babba wanda ba za mu manta, ni kamar ni ta kule ba zan manta da wannan maganar ba. Da su ina magana daga cikin yan uwa, akwai sakataren shi, shi ma ya ce ai ya san shi ma an ga masa irin wannan magana. Ce to alhamdulillah, abu na sirri, amma hagan na samu ga wani ma shi ma yi. Amma tun a lokacin na gaya ma wasu yan uwa daga nisa, in ce ku kafa sai da ga shi yau kimanin shekara 10 baya fa nake gaya maka. Ya gaya min wannan, ya sake maimaita mu, ya sake maimaita mu. To alhamdulillah, gashi kuma mun gan hakan ya faru, Allah ya karɓe shi a wannan lokaci. Zan manta da wannan ba. Akwai abubuwa da yawa wanda kamar lokacin da za mu tafi buɗe masallacin Shehu Ibrahim Nyass a Senegal, Kaulaha kenan. A lokacin, Allah akbar, ga 'ya'yan shehu, ga manyan-manyan muridan shehu, amma ya ce mun, "Ɗaha, kai za ka jagoranci tafiyan nan." Kaga wannan ba zan manta.
AMC Hausa, hasken al'umma.